Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko shine kashe wato Haitham Tabtabai, babban hafsan hafsoshi na dakarun Hezbollah, wanda Isra'ila suka sanar da kai masa hari, daga baya suka tabbatar da kashe shi, ko da yake wala Allah Hezbollah sun riga su sanar da cewa ya mutu, daga baya Isra'ila suka tabbatar da kashe shi. Ina kwanto rahoton Isra'ila ne ya fara bayyana ko na Hezbollah. A taƙaice dai ta tabbata sojojin Isra'ila sun kashe wato Haitham Tabtabai, babban hafsan hafsoshi na wato sojojin Hezbollah, wanda wannan kisa da suka yi wa Haitham Tabtabai ya sa duniya a cikin damuwa. Akwai fargabar yiwuwar barkewar yaƙi tsakanin Hezbollah da ainihin Isra'ila. Mai abu na biyu za mu tattauna akai shine hare-haren Isra'ila a Gaza. Wato Gaza zama dai bata tsira ba, duka da Lebanon da ainihin Gaza suna ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsu da Isra'ila. Duka Isra'ila ta yi watsi da yarjejeniya, tana karya doka, tana ci gaba da yin abin da ta ga dama, ko da yake ba kamar in ana kan agare yaƙi ba. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A jiya ne sojojin Isra'ila suka shelanta kai hari akan Haitham Tabtabai, babban hafsan hafsoshi na dakarun Hezbollah, wanda muka bayyana cewa kusan shekaru da dama Amurka ta saka lada mai tsoka na kimanin dalar Amurka miliyan 5,000 ga duk wanda ya faɗa mata inda Haitham Tabtabai yake. Laifinsa a wajen Amurka, kamar da suka faɗa, shine wanda yake jagorantar Hezbollah ko ƙoƙarin faɗaɗa ikon Hezbollah a wasu na duniya, misali a Syria, yana cikin jagorori da suka kutsa Syria. Haka zalika Yaman, shine yake faɗaɗa ayyukan Hezbollah a Yaman. Kamar yadda daga ƙarshe-ƙarshen nan Isra'ila ta kashe Haitham Tabtabai ɗin bisa ikirarin ta na cewa wato ta gano Hezbollah na ƙoƙarin mayar da wato sake ci gaba da kai mata hari, ko kuma Hezbollah na ƙara ci gaba da wato faɗaɗa makamanta ta hanyar shi Haitham Tabtabai, kamar da Isra'ila ta ikirari da wannan cewa ƙoƙari yake dawo da Hezbollah hakikanin makamansu, shi yasa suka ainihin gabayansa ta hanyar kai masa farmaki. Wanda wannan hari da suka kai akan Haitham Tabtabai a cikin gini na ko mu ci hawa na huɗu daga cikin gini mai hawa 11, wato hari ne da Isra'ila ta yi amfani da na'urar AI, wato hari ne da aka yi amfani da fasahar zamani wajen aiwatar da shi, wanda wannan kaɗai ya isa ya ba mu hasken wato abin da Allah tuntuni ya riga ya gaya mana cewa ba za su iya yaƙa ba sai ta irin waɗannan hanyoyin ta bayan gini, illa fi quran muhassanati aw min wara'i judur. Wannan zamani ne da Allah ya ba su dama suna amfani da kowace irin na'ura. Tun ana amfani da bindigogi aka zo aka fara ƙirƙirar makaman AI waɗanda suke iya sarrafa kansu da na'urori na leƙen asiri waɗanda suke ƙunshe da makamai masu kisa. Ala ayyi halin, sojojin Isra'ila sun yi amfani da fasahar AI wajen gano ko kuma wajen saita Haitham Tabtabai su kashe shi. A cewar su, sun samu cikakken bayani game da Haitham Tabtabai kusan awa ɗaya gabanin yin harin, sannan sun kwashe kimanin awa ɗaya suna saita wato shi Haitham Tabtabai a cikin wannan gini yayin da yake tare da wasu abokan rakiyarsa waɗanda suka shiga wannan waje. Ƙarshe suka yi wannan farmaki, da ƙarshe kuma harin nasu ya yi nasara kamar yadda suka faɗa. Daidai da abin da bincike ya tabbatar, sojojin Isra'ila sun kwashe shekaru suna ta bincikar ina za su samu Haitham Tabtabai, kuma sun kai masa hari lokaci bayan lokaci. Kusan wannan shine hari na uku ko na huɗu da Isra'ila suka kai masa. Sun sha kai hari yana tsira. To suna ta tattara bayanai akan sa har dai Allah ya kawo ajalinsa a wannan karan, wanda ƙarshe suka samu cikakkun bayanai cewa zai zo wannan waje, kuma ya ƙaraso, suka aikata abin da suka yi niyyar aikata masa. Abin da ake faɗi shine wato Isra'ila ta samu bayanai game da Haitham Tabtabai ta hanyar wasu wato informants, wasu 'yan leƙen asiri wanda ake zargi ma wala mutanen Lebanon ne, aka haɗa baki da su suka ba da bayanai don karɓar wani lada mai tsoka ko daga wajen Amurka ko daga wajen Isra'ila. Haka wasu mutanen suke siyar da lahirarsu domin duniya, kuma jininsa yana rataye a wuyansu, ba su da maraba da wanda ya aikata. Za su yi tarayya da wanda ya kisan a ranar gobe alkiyama, za su raba wutar jahannama a tsakanin su gaba da wannan kisa da aka yi. Wannan duk wanda ya bada bayani akan wani aka kashe shi musa zalunci, to yana ƙarƙashin wutar jahannama, yana cikin innal munafiqina fi darkil asfali minan nari insha Allah ta'ala. Domin ba yadda za a kasalantar da rayuwar wani kai ka ce za ka yi rayuwa mai daɗi. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira.
Haka Isra'ila sun kashe Haitham Tabataba'i. Sai dai bayan kashe Haitham Tabataba'i ɗin, Hezbollah sun yi barazana na yin martani ga wato Isra'ila, inda suka ce suna duba yiwuwar matakan da suka dace, su za su tsaye da lokaci wanda ya kamata da kuma hanyar da ta dace don ganin sun yi martani game da kashe babban hafsan hafsoshi nasu. Ko da yake wannan sanarwa tasu, ana ganin sun yi sanarwar, ko mace wannan abu ya faru a daidai lokacin da kamar sanarwar tasu ba ta da tasiri, duba da yadda aka raunata su da irin yadda makamansu suka lalace, musamman bayan wato kifar da Basharul Asad, wanda ta Siriya nan ne maɓuɓɓugan makamansu kamar da muka sha faɗa. Hatta Na'im Qasim ya faɗi cewa sun yi asarar Siriya, wannan ya raunata hanyar samun makamansu. Bai ɓoye komai ba ya faɗi wannan, Na'im Qasim, jagora na Hezbollah. To fa duk da haka Isra'ila bata ainihin saki jiki ba, tuni ta baza sojojinta akan iyakoki, wato arewaci na Isra'ila, inda ke makwabtaka da kudanci na Lebanon. A cewar Isra'ila, kamar da shi wato Ben Gvir ya ce, sun tuntuni sun aika da sojojinsu domin fara gabatar da atisaye a yankin domin tsaro akan iyakokinsu. To dama dai ma'adafi na wannan hari, kamar da suka faɗa, manufa ce ta ba da aminci ga Yahudawa waɗanda suke mazauna arewaci na wato me ake cewa Isra'ila. Wannan ne dalilin ci gaba da kai waɗannan har-hare. Kowa riga ya san irin gumurzun da aka yi sama da shekara 1.5 tsakanin Isra'ila da Hezbollah ana ta fafatawa, wanda bayan cin yarjejeniyar tsagaita wuta, da yawa daga cikin dakarun Hezbollah ba sa nan kamar yadda aka faɗa. Banda kashe jagorori, akwai waɗanda suka fice daga wannan yanki, ya kasance yanzu sojojin Lebanon ne a wajen kamar da yarjejeniya ta tanada. A taƙaice dai Hezbollah sun yi rauni a halin da ake ciki. Buƙatar Isra'ila ta biya, shine amintar da Yahudawanta da ke arewaci na zirin Gaza. Ta aikata hakan domin yanzu da yawa daga cikinsu sun dawo mazaunansu, kuma ƙarfin Hezbollah ya yi ƙasa sosai da sosai. To amma dai a zargin da Isra'ila take, Hezbollah suna ƙoƙarin da ƙarfinsu irin na baya, kuma shine kan gaba wajen shakkala ita wannan runduna da waffara mata komai da take buƙata na makamai. Shi yasa suke ƙoƙarin su ga sun kawar da shi, kuma suka yi nasarar kawar da shi Haitham Tabataba'i ɗin, wanda a sanarwar da suka yi shine mutum na ƙarshe daga cikin mutane masu ƙarfin tasiri na soji a cikin Hezbollah. To da wannan ne ake ganin Isra'ila kamar ta kawo ƙarshen tasirin Hezbollah na soji, daidai da abin da take ikirari. Sai dai sojojin Hezbollah suna nan, jama'a ne masu yawan gaske, makamansu kuma wani abu ne da yake ƙarƙashin wato duhu, abu ne da yake, mai zance kenan, ya zama to kamar mace ce mai ciki, sai kuma su Allah kaɗai san me yake akwai, sai kuma su, sai kuma kan manyan ƙasashe za su iya gano wani abin, wani abin yana iya ɓoyuwa a gare su. Amma game da yiwuwar su martani, masana na ganin yiwuwar su martani a wannan yanayin abu ne mai kamar wahala, saboda an riga an ba su, wato an riga an ba su matsala ta hanyar daƙile kawar da Syria Bashar al-Assad, kamar da muka faɗa a baya, an lalata makamansu. Sannan dukkan wasu masu ƙarfin iko da ƙwarewa ta yaƙi na soji da ke cikin dakarun Hezbollah, mafi yawa daga cikinsu an kaɗe su. Wannan yasa ba a ganin za su iya kai martani, za su iya kai wannan martani. Sannan kuma ko da suna da cikakkun makamai da za su iya martanin, ana jin tsoron cewa ko Isra'ila ta yi amfani da wannan damar ne ta tsokano su ta yadda za su zo su ce za su yi martani, daga nan yaƙin ya dawo, sai Isra'ila ta ci gaba da rusau a Lebanon. Abin da ta yi a Gaza sai ya dawo Lebanon, tana so ta mai da Lebanon ta koma irin Gaza. Da wannan ne ake ganin bai zama dole Hezbollah su amince da, wato sai ɗauki shawarar kai martani irin martanin da ake zato za su yi ba, wanda zai dawo da su fagen yaƙin ba. Can wa masu kallo, Allah muku bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine kai har-hare a Gaza. Ba shakka Isra'ila ba ta kiyaye alkawari, tana ƙara faɗaɗa saba alkawari a cikin wannan yaƙi ta hanyar kai har-hare a dukkan sassan da aka cimma matsaya cewa Isra'ila za ta daina kai har-hare domin samun aminci da zaman lafiya. Isra'ila ta kai har-hare a yau ɗin nan kamar yadda rahotanni suka nuna, wala Allah kafin haka ma da jiya da abin da ya baya, amma dai rahotanni sun zo da a yau kuma suna ishara da cewa yau ne har-haren suka faru. Isra'ila ta kai hari a arewa maso gabashi na Gaza, inda ta yi rusau, ta rushe gidajen mutane kamar yadda ta saba. Ta kai hari a cikin wato shuɗin layi, afwan, rawayan layi wanda suke cewa wato yellow line, wato alkhatul asfar, da hakan ya saba doka, nan ma ta yi rusau kamar yadda ainihin rahotanni suka tabbatar. Kuma dai a tsallaken rawayan layi din ta kai har-hare ɗaiɗai har guda 10 ta jiragen sama a birnin Khan Yunis. A yana da kyau mu fahimci me ake nufi da yellow line ko alkhatul asfar, ko da Hausa mu ce rawayar layi. Wato lokacin da Isra'ila ta mamaye Gaza, ta yi amfani da wato me zan ce kamar wata siyasa ta 'yan mamaya. Lokacin da ta bayan ta yi har-hare ta sama, ta zo ta yi abin da suke cewa land incursion, suka kutse na kan tudu a wannan yaƙin.
Sun yi amfani da wato rauni da yanayi da Falasɗinawa suka tsinci kansu wajen kore su daga gidajensu, su raba su da mahallinsu, sai su kuma zube sojojinsu a wajen. Da haka da haka suka yi ta matsawa, sojojin Isra'ila suna cika wajen. Da haka da haka sai Isra'ila ta shelanta za ta raba wato zirin Gaza, za ta raba Gaza gida biyu. Wannan abin ya janyo cece kuce. Ta raba, ta kuma yin karo na biyu, ta yi layuka da yawa. Ina ji akwai kore, akwai yalo, akwai kaza da kaza. To wannan wanda suke kira suna al asfar, wato yellow line, wani gini ne da ta yi da bulo, wani gini ne da ta yi da rawayar bulo, bulo kamar kace ruwan ɗorawa, wanda wannan ginin ya raba tsakanin wani yanki da wani yanki. Galibi abin da ya shafi gabashi da arewaci na Gaza, nan wajen ne yake ƙarƙashin ɓangaren da sojojin Isra'ila suka jibge sojin su, suke kyarin cewa yanki ne na mutuwa, duk wanda ya zo gurin za a harbe shi, duk wanda ya zo za su harbe shi. Hakan ce ta sa duk Falasɗinawa da ke yankin dama an umarci su fice, suka bar wajen, sai suka koma tsallaken ɓangaren ɗaya ɓangaren, wanda ɓangaren mun ce ɓangaren gabas da yawanci arewaci, sai suka koma ɓangaren kudanci da abin da ya can, wanda nan ɓangaren kudancin wannan kaga tsallaken yellow line kenan, wanda nan ne gurin da suka halatta cewa Falasɗinawa za su iya rayuwa, wanda ana ganin yankin da suka sa yellow line ɗin inda ya fi yawa, kaso ne mafi tsoka, wanda an ce tun yana 58% har ana ganin ma ya kusan cinye mafi yawan Gaza ɗin, wato percentage ɗin ya fi yawa a can, kaɗan ne ya rage, kamar kusan 70 da wani abu ko 80, na dai manta wato nisba ɗin. Ala ayi halin, sojojin Isra'ila sun ce duk wanda ya tsallako ɓangaren yellow line za a kashe shi. To amma sai gashi suna kai hari a ɓangaren dakhil na al asfar ɗin, suna kai hari a tsallaken, suna ainihin kashe-kashe. A kan Yunus an ce sun yi ruwan wuta, sun yi harara ta jiragen sama dai har guda 10, har guda 10, wanda hakan ya saba da yarjejeniyar tsagaita wuta, ya kuma saba wa alƙawarin da Isra'ila ta gindaya na raba Gaza gida biyu. Banda nan da wasu yankuna da Isra'ila din da ta riƙa yin rusau a tsallaken wato rawayar layi, wanda ita ce ta shata a matsayin can yanki ne mai aminci, nan yanki ne na soji ba shi da aminci. Wannan fa ba a lokacin yaƙi ba, ko a lokacin yaƙi ne Isra'ila ce ta saba alƙawari, ta cancanci duniya ta hukunta ta kan cewa ta aikata laifukan yaƙi. To amma ya abun kuma a ce ma yanzu a lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ne ta haɗa laifin keta yarjejeniyar tsagaita wuta da laifin kai hari a gurin da ta kanta ta kira shi da suna yanki mai aminci? Ba shakka Isra'ila ta zama fitina, Amurka uwar gijiyarta sun zama fitina ga duniya a yanzu. Babu abin da ya kamata ƙasashen musulmai irin addu'a da ɗaukar matakin da ya dace, domin da'iman ina faɗin wannan, addu'a ba ta wadatarwa, dole musulmai sai sun haɗa kai sun yi aiki. Allah ba zai zo daga sama ya mana waɗannan mutane ba. Kama manta labarin Banu Isra'ila, ba waɗannan Yahudawa da aka bauta ƙasa aka sa mata Isra'ila ba, wannan siyasa ce kawai, ba su ne hakikanin Banu Isra'ila, wannan 'yan Sihoniya ne. To asalin Banu Isra'ila ɗin Yahudawa na baya waɗanda suke a lokacin ma mabiya annabawa ne. Isra'ila sun nemi annabin su da ya turo musu wani malikan, wani sarki ko wani jagora wanda za su yaƙi don su kwaci 'yancin kansu. Tare da fa annabi suke magana da shi, ba su ce yi mana addu'a ba, sun san kuma addu'a tana ci, amma sun san dole sai sun hada da sababi. Allah ya ce: "Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa?" Shin ba ga wata jama'a ba daga banu Isra'ila bayan tafiyar Annabi Musa? Bana bayan zamanin Annabi Musa ne aka yi haka, wato bayan zamanin Annabi Musa Allah ya kawo Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, wanda kissar su ce wannan. Idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Yani suka ce suka ga annabin suka turo mana wani jagora, wani sarki wanda zai jagorance mu mu yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah. Ƙarshe da ya ce masa: "Hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu?" Ba kwa tunanin an rubuta muku yaƙin ba za ku yaƙi ba? Me suka ba da amsa? "Wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina." Ya ba za mu yaƙi akan hanyar Allah bayan an kore mu daga gidajen mu da ƴaƴayen mu? Kaga a nan suna da yaƙinin cewa addu'a kaɗai ba za ta wadatar ba, sai sun bi sababi. To su musulmi wanda sababi suke bi wanda za su magance matsalolinsu a yau a duniya? Bacci suke. Me baccin? Shine rabuwar kai da kin haɗa kai. Da haka al'ummar Falasɗina da ake yaƙa da su al'ummar kamar su Hezbollah da ake ta yaƙa su, al'ummar Lebanon da sauran inda Isra'ila take mamaya, gatan su a duniya shine musulmi su haɗa kai, amma musulman sun ki haɗa kai. Ƙara rabuwar kansu ƙaruwa take, maƙalƙalewa turawan yamma ƙara yawaita take yi, har sai sanda Allah subhanahu wataala ya so. Wannan duka yana cikin alƙawarin Allah. Idan alƙawarin Allah ya zo zai cika, dole zalunci ba zai ɗore ba, kuma musulunci ba zai ci gaba tafiya wannan kaskancin ba. Ba yau aka fara ba, an yi dauloli da yawa a baya waɗanda suka kafa ikon su, suka yi abin da suka dama, wasu ma ɗaruruwan shekaru, kuma sun tafi, wasu sun zo. Haka haka Amurka da Isra'ila za su gushe, haka Turawan yamma za su gushe, nan gaba wasu za su yi mulki wanda ba su ba ne, suna ji suna gani, kuma a lokacin wala Allah lokacin girbar hukunci ne, kamar yadda muka sha faɗi a baya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.